Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa, kashi na 27. Sosai Salamatu ta so baban Amina ya bata Nur ta koma hannunta saboda bata taɓa haihuwa ba, amma Fafur ya ki amincewa. A cewarsa ba zai ɗora wa kowa nauyin Aisha ba, amanar da Sulaimani ya bashi da hannunsa zai cika ta. Baya buƙatar agajin kowa sai na Ubangiji akan ɗawainiya da ita har zuwa lokacin rabuwarsu a tsakanin mutuwa ko aure. Bayan kulle kan zaren matsalar cikin gida, baban Amina ya kira Hajiyar Jamal a waya, ya ce yana buƙatar yin wata maganar sirri a tsakaninsa da magabatan Jamal. Hakan ya sa babu ɓata lokaci suka haɗu, dan baban da kansa ya je gidan ƙanin baban Jamal. A can suka haɗu da Hajiyar saboda yana so a yi komai a sirrance. Babu jan dogon zance ya fayyace musu duk halin da ake ciki, sannan da ƙudurin musanya masa da Amina saboda kaucewa matsalolin da ake gudu. Sosai suka ji daɗin faɗar gaskiya da baban ya yi, ganin bai rufe zancen aka cutar Jamal a banza ba. Kai tsaye suka amince da haɗin auren a mutunce saboda ganin ai komai na gida ne, musamman da suka ji ita Nur da kanta ta aminta da haɗin kuma ta hango dacewarsu. Hajiyar ma shiryar Jamal ta saka ta jin ɗokin auren, gudun ya ƙara shiga taɓarar da tafi wadda ya aikata da 'yan matansa kafin haɗuwarsa da Nur. Hakan ya jawo dalilin da ba a faɗa wa kowa sauyin da aka samu ba. Hatta su kansa amarya da ango an lulluɓe musu zancen saboda gudun su kawo wata matsalar da za ta tona asirin da aka yi gini aka binne. Ɗaurin auren ma a dunkule aka yi shi ba tare da an yayata ba. Komai an yi shi tsakanin wasu amintattun shaidu da mai bayarwa da wanda ya karɓa. Sai da aka gama sannan aka shiga shelar an ɗaura aure. Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Baba ya saka Aisha a ɗaki bayan an gama ɗaura auren, ya yi ta mata nasihohi saboda zuciyarsa ta kasa nutsuwa da sabuwar ƙaddarar da ta kutso cikin rayuwarsu. Har ransa yake jin tausayinta tare da ayyana ina ma Amina ce da ƙanjamau ɗin ya musanya ta da Nur a matsayin wadda ta je gidan miji ta yi sabuwar rayuwa hankalinsa ya kwanta. Sai dai da yake Allah ba a yi masa dole, kuma yana ɗora wa mutum jarrabawa a lokacin da ya ga dama ne. Innar mu kuwa baki har kunne ta koma rawar jiki da auren, ranta wasai saboda burinta na duniya ya gama cika. Har da sayan cingam ta raba tun a ranar da aka yi yarjejeniyar auren. Lungu da sako ta dinga tura diya tana shaida maimaita musu zancen da za su faɗa idan sun kai wa kowa cingam ɗin. Gobe ne ɗaurin auren, don Allah a daure a zo a taya ta murna. Baba dai iyakarsa ido don baya iya cewa komai face ya yi mata faɗa akan haukar da take yi a cikin mutane tamkar wata zautacciya, tsabar tsananin murna da farin cikin da su kaɗai suka san ma'anarsa. Saboda tunanin Nur ba za ta ji daɗi ba idan har ta ga take rawar kafa da bikin a lokacin, saɓanin farko da ta nuna ko in kula da auren har kowa ya fahimci auren bai wani dame ta ba. Ko da motar 'yan ɗaukar amarya suka zo, da ita aka dinga fitowa da akwatunan lefen Nur ana lodawa a bayan but. Mutane sai mamakin ta suke yi ganin yadda take abubuwan burgewa a bikin, bayan kowa ya san irin rikon da ta yi wa Nur don ba ta ɓoye hasada ko kishinta a fili ko a gaban wane ne. Matuƙar aka yi abin da bai yi wa zuciyarta daɗi ba. Sai dai abin da kowa bai sani ba, ita kanta Nur ɗin ta yi nata tsarin daga ita sai kanta. Sanin ba za ta iya rayuwa a gidan ba, sannan ba za ta iya zaman garin ba, saboda komai ya yi mata kunci. Ganin duka biyu a lokaci ɗaya. Bayan ciwon ta rasa farin cikin rayuwarta Jamal, wanda ta gama tsara rayuwarta da shi har zuwa ƙarshen numfashi. Sai gashi almakashin kaddara ya raba ta da jin daɗin duniyar ta gaba ɗaya. Idan ta a rufe ta zayyana wa Adamu abokin Jamal komai, bata rufe masa ba saboda tana son ya zamo mai kwantar masa da hankali da fahimtar da shi a lokacin da ya buɗe ido ya gabata nan. Daga kayan jikinta sai wayar ta kawai ta bar ƙasar Najeriya tun da ƙarfe 5 na asubar washegarin ranar biki, don kamar yadda ta silale babu wanda ya ganta a gidan Jamal. Haka ta bar ƙasar kowa bai sani ba. Dama ta yi wa kanta bukin na lokacin tashinsa kawai ake jira. Tana fita gidan nasa ta nausa hanya tana ta kuka, irin kukan da take ji ta rasa komai nata a duniya. Haka ta dinga bin dogon titi tana kuka. Idan ta hango mota tafi a bayanta sai ta lafiya a jikin manyan-manyan gidajen da ke cikin unguwar. Har ta samu ta fita daga titin ta hau abin hawa wanda ya kai ta wani hotel ta kwana babu shayin komai, saboda tana tunanin ta rasa mutuncin da take tattali tunda har ta haɗu da cutar kanjamau, don babu wanda zai wanke ta daga zargin ba wurin iskanci ta samo shi ba. Kamar almara tana kwance samar katifar ɗakin kanta a sama tana tunanin Sulaimanu da rayuwar da ta yi a can Zindar. Karfe 12 na dare har da mintuna ta cire flight mode ɗin da ta saka a wayarta da niyyar kiran Amina bayan kiran da ta yi mata akan hanyar zuwa hotel ɗin tare da saƙon da ta tura mata, wanda tana gamawa ta saka wayar a jirgi da niyyar har ta bar garin ba ta sake kunnawa ba. Amma tunanin halin da Minal ta shiga yasa ta cire flight mode ɗin. Tana ƙoƙarin kiranta wani saƙo da ta ga shigowarsa a lokacin: "Assalamu alaikum, dan Allah idan har kin ga wannan saƙon a daidai wannan lokacin ki tabbatar min da hakan ta hanyar flashing, zan kira ki yanzun nan." Jikinta yana rawa ta danna masa kira saboda ganin baƙuwar lamba. Sai dai.
A tashi ɗaya ta gano likitan da Jamal ya sa suka je asibitin su ne. Kafin ya ce komai, haƙuri ya fara nema a wurinta, kasancewar ya kira ta a daidai irin wannan lokacin. A cewarsa ya kasa barin sai safiya ta waye su nemi afuwarta, saboda result ɗin da aka bata a asibitin su ba nata ba ne, inda kai tsaye ya ƙara kora mata bayani da cewa a yau ɗin nan muka gano matsalar a sanadin matar da muka baiwa naki result ɗin ta dawo mana. Ashe an yi mata awo a wani asibitin, aka tabbatar tana da ciwon ƙanjamau, bata yarda ba, shine ta zo asibitin mu don a sake gwada ta. Cikin rashin sani aka yi muku musanyar jini. Sanadin bata normal result ta koma asibitin aka fara yi mata gwajin, ta dinga zagin masu awon. Da rigima ta yi ƙarfi ta fito da awon da muka yi mata ta nuna, tana ta ja musu Allah ya isa akan sun makala mata shari. Su kuma masu awon suka tabbatar da lallai tana ɗauke da ƙwayar cutar, don wasu alamomin ciwon har sun fara bayyana a jikinta. Hakan yasa ta dawo asibitin mu ta ce a sake auna ta tare da bayanin da aka yi mata a can asibitin, saboda sauyin da take ji a jikinta shi ya haddasa mata zuwa asibiti ganin likita. Cike da tsawa Nur ta ce, me kake so ka sanar da ni? Kana nufin ƙarya kuke yi mini, babu wani makamancin ciwon nan a tattare da ni? Kai tsaye likitan ya ce, tabbas kuskure aka samu da tsautsayi, amma result ɗin da muka baki ba naki ba ne. Alhamdulillah, duk da jikina bai yarda da zancen ba, amma a hakan ma na gode, zan sake jarraba awon na tabbatar. Daga haka ta datse kiran tare da mayar da wayar a jirgi, numfashinta yana sama da ƙasa saboda wani sabon tashin hankali ne ya ruguzo a tsakiyar kanta, saboda ganin aikin gama ya gama, babu wata sauran damar da ta rage mata, ballantana ta yi mata aiki ta goge Jamal a matsayin mijin Minal. Ta sha kuka sosai a wannan dare, bata rintsa ba har ƙarfe 5 ta buga. Ta fito daga hotel ɗin tana tangaɗi. A bakin titi ta haɗu da mai adaidaita sahun da ya kawo ta a daren jiya, ya sake ɗaukar ta zuwa airport. Cikin ɗan lokaci jirgin ta ya ɗaga, ta koma kallon sararin samaniya tana hasashen irin tarbar da ta samu a wurin su Nene, saboda tsawon shekarun da ta ɗauka a Najeriya ba su goge mata badakalar da ta wanzu ba kafin su bar ƙasar ita da Sulaimanu su dawo Najeriya. Kasancewar tana da wayo sosai, hakan yasa shekarun da ta yi a Najeriya ba su mantar da ita da Magaran ba. Kai tsaye ta nufi gidansu. Gidan da tunda ta bar shi yana nan a yanda yake, babu wani sauyin da ya samu, ballantana wasu abubuwa su ɓace mata. Ta jima a bakin ƙofar gidan tana nazarin yadda za ta shiga cikin gidan da tunanin abin da ya faru a ƙofar gidan. A ranar da suka bar garin takalmi a hannu ita da Sulaimanu, wani sabon kuka ne ya kubuce mata, kukan da ya saka ta durƙushewa a ƙasa tana gunjin kuka wanda ya jawo hankalin mutane kanta. Cike da mamaki aka dinga kallonta, musamman da labarin dawowarta ya shiga kunnen Nene da sauran mutanen gida da na unguwar duka. Cikin ɗan lokaci ƙofar gidan ta cika da mutane, yayin da Nene da su Musa suka saka ta a gaba da tambayar rainin hankali, har da faɗin menene ya kawo ta wurinsu bayan ta san mai ɗaure mata ƙugu a cikin gidan baya raye. Sai da babban yaya ya ce a shigar da ita cikin gidan, idan ta ci abinci sai a ji me ke faruwa. Ba dan Nene ta so ba, haka ta aminta da maganar babban yaya, aka ja Nur cikin gidan tana shashshekar kuka har zuwa ɗakin Nene. Dan ganin ta ya sa jikin wasu yayi sanyi kalau, amma Nene kam tamkar an kwara mata ruwan tashin hankali a jikinta, saboda kuka ta dinga yi tana tsine wa Nur tana faɗin, kada ku bari makira yarinyar nan ta shigar mani ɗaki, ita ce ta yi sanadin rabuwata da Sulaimanu, ta sa ya tafi yana fushi da ni, sai gawarsa aka dawo min da ita. Wa ya sani ma ko karuwancin da take yi ne yayi silar kashe min Sulaimanu, wallahi na tsane ta, na tsani uwarta, kuma ba zan taɓa son su ba har lahira. Haka ta dinga barin baki tana furzo miyagun maganganun duk da suka fito daga bakinta. Da ƙyar babban yaya ya kwantar da hargitsin, saboda shi kansa ganin Nur ɗin ya tuna masa da ɗan uwansa Sulaimanu, tare da takaicin yadda ya bar su sai gawarsa aka dawo musu da ita. Kuma ko da yaushe suna ɗaura alhakin hakan akan Nur da ta yi silar raba shi da danginsa ta kai shi uwa duniya ya rasu. Hakan yasa bai ga laifin Nena ba akan dukkan abin da ta faɗa don rage takaici da baƙin cikin abin da ya faru. Kwananta biyu a cikin gidan ba tare ta faɗa wa kowa dalilin zuwanta ba, duk da tambayoyin da aka yi ta jera mata kala-kala babu wanda ta amsa. Haushi yasa aka ce kowa ya fita sabgarta, idan ta gaji da zaman gidan ita ce za ta maganci da kanta. Amma horon shariya da aikin wahalar da Nena take saka ta bai sa ta saduda ba, ba ta magana da kowa sai kanta da zuciyarta. Ko gaisuwa babu wanda yake da kimar hakan a idanta. Ta koma tamkar kurma tsakaninta da kowa ido. A gefe ɗaya kuma kuka take sosai idan ta samu sararin tunanin Jamal da rayuwar da take ciki da wadda za ta fuskanta a gaba. Zuciyarta koyaushe tana raya mata ko dai ta je wurin dangin mahaifiyarta ne, sai dai idan ta tuna yadda suka wofintar da ita da yadda Sulaimanu ya killace ta tun yana raye baya so ta je gidan, sai ta ji gaba ɗaya kulafacinta da su ya zuma me, dan tana da labarin Fatu ta yi aure a wata ƙasar, amma a hakan ta so ganin ahalinta, ko babu komai tana buƙatar wanda zai kula da ita har ma ta kwanta akan cinya a rarrashe ta, musamman a ranar ta ji labarin ciwon zuciya ya kama Jamal.
Kai tsaye ta ɗaga waya ta kira hajiyarsa da niyyar gaishe ta kuma ta jajanta mata lamarin. Sai dai abin da ta yi mata ta yi da na sanin shishigin neman nata, don kai tsaye hajiyar ta dinga ja mata Allah ya isa akan duk ta sake shiga rayuwarsu, tare da faɗin dukkan abin da ya same shi ita ce, kuma sai ta yi shari'a da ita muddin ta hana shi zaman lafiya da matarsa. Ta sha kuka sosai tare da yi wa Adamu bayanin abin da ya faru, don ciwon Jamal ɗin ma shine ya sanar da ita. Kasancewar suna chatting tana tambayar halin da yake ciki saboda ta kasa juriyar rashin sa da jin motsinsa. Har hotunansa a sace Adamu yake ɗauka ya tura mata don kawai ta gan shi hankalinta ya kwanta. Hakan yasa bata damu da shiga harkar kowa ba sai wayarta. Wayar take na nike da ita ko yaushe, ba ta iya rabuwa da ita. Da hoton Jamal take kwana a kirjinta dan shine a fuskar wayarta. Ko yaushe cikin kamo hotunan shagulgulan bikin su take yi. Tana tuna yanda yake ɗokin ganin babbar ranar ta zamo shamaki a tsakaninsu. Salisu jikan Nene da kuma ɗawurin ƙanwar Sulaimanu shi kaɗai yake shiga sha'aninta. Sanadin zaman da yake yi a wurin Nene ya nemi ƙulla ƙawancen dole da ita. Duk da kyarar da Nene take yi masa a duk lokacin da ta gan shi kusa da ita. A cewar ta yayi hankali da ita kada ta yi masa fyaɗe ta lalata shi a banza, don ta saba bin maza tun tana yar ƙarama. Amma duk da haka bai hana Salisu kutsa kansa wurin ta ba. Sai dai ita ko kallo bai ishe ta ba don kwata-kwata baya gabanta. Ba ta cewa da shi ofan, kuma dukkan abin da ya yi a ƙoƙarinsa na son burge ta bata kulawa. Hakan ya ƙara tunzura Nene ta nemo abin duka ta kora shi waje kafin ta dawo faɗan komai ya ce ita sai ta bar kurwar Salisu don ya fi ƙarfinta. Amma wasa-wasa Nur ta fara yi masa magana ganin ya ƙi zuwa. Wannan kuma Nene ta dage sai ta tozarta ta a kansa. Wannan damar da ya samu ya fara kumbura kai yana faɗin matarsa ce ita zai aura. Tsakaninta da shi murmushi kawai, don a ranta ba ta jin akwai wani ɗa namiji da za ta so ballantana har ta yi zaman aure da shi irin yadda musulunci ya tanadar. Sanin hakan ya sa bata ja da tsauri ba a lokacin da aka yi doguwar muhawara tsakanin iyaye mata da mazan gidan akan haɗin aurenta da Salisu, saboda ya dage akan bai da wata mata sai ita. Ko barci yake yi mafarkin ta zama matarsa ne yake gani ko yaushe. An ja an ja amma ya dage lalle shi fa ita yake so. Idan bai aure ta ba zai bar garin, babu wanda zai sake ganin sa har abada. Nene da sauran dangi suka aminta da auren, amma a bisa sharaɗin ba zai bauta mata ba kamar yadda Sulaimanu ya zama mijinta ce a lokacin aurensa da Fatu. A bisa wannan sharaɗin aka kulla auren ba tare da an ji nata ra'ayin ba. A cewar Nene ba sai an tambaye ta ba don taimakonta ne Salisu ya yi, saboda baƙin halinta da na dangin uwarta ba zai bari wani ya ce zai aure ta ba, musamman idan aka ji saboda ita Sulaimanu ya bar danginsa ya bi duniya. An saka rana da lokaci kaɗan har Salisu ya gyara ɗakin da zai zauna da ita a cikin gidan. Ana tsaka da hidimar bikin badakalar Zulaiha da Jamal ta sa Nur barin Nijar zuwa Najeriya. Sai gashi Kamal ya yi mata komar da ta kasa dawowa ita kaɗai sai da kafarsa. Mai sauraro, wannan shine kaɗan daga rayuwar Nur da yadda zamanta ya dawo gurin baban Amina. Yanzu kuwa bari mu koma ga ci gaban labarin. Babban yaya da kansa ya tarbo su Hajiyar Jamal da suka iso cikin asibitin, sannan ya yi musu jagora zuwa ofishin likita kafin a ba su damar ganinsa. Hajiya da maman Amna suka fashe da kuka saboda ganin mawuyacin halin da yake ciki. Don ko a ido ana gano yana jin jiki sosai, fuskarsa ta rame tamkar wanda ya jima yana jinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Furucin Hajiya kenan yayin da anti ta riƙe ta cikin tashin hankali tana kukan ita ma. Baba Hassan dama ƙarfin hali kawai yayi irin na maza, amma ganin Jamal ya sa jikinsa yayi sanyi bai iya furta ko kalma ɗaya ba. Babban yaya da likitan ne suka dinga ba su haƙuri, suka fito zuwa barandar ɗakin suna ta kuka saboda an ce ba buƙatar dogon surutu ko hayaniya a wurin. Gaba ɗaya sun sare kuma jikinsu yayi sanyi kalau da ganinsa, musamman maganganun likitan da ya ce awanni suka rage masa a duniya, idan har bai tashi ba shikenan sai dai a yi haƙuri. Hannun Hajiya a sama ta shiga jera addu'o'i tamkar zautacciya. Allah ga Jamaluddini, Ubangiji kada ka ɗauke min shi. Allah ka fi ni sanin dalilin zuwansa duniya. Ubangiji ka bar mini shi kada na yi kuka biyu bayan rashin mahaifinsa. Allah ka ɗauki raina a matsayin fassarar Jamal ko dan ya gyara tsakaninsa da matarsa. Ya Allah yanzu ka ɗauki raina, Jamal kuma ya tashi. Anti ta yi hanzarin riƙe mata hannu tare da rukunkume ta tana faɗin ki yi shiru hajiyarmu, dan Allah ki yi shiru kin ji ba zai mutu ya bar mu ba. Sake rungume juna suka yi suna wani irin kuka wanda duk wanda yake wurin sai da suka karya masa zuciya. Baba Hassan ma gefe ya ja yana matsar kwalla saboda tuno ƙarshen ganinsa da Jamal ɗin a ranar da ya same shi a gidansa da batun son auren Nur, ya ce sai hajiyarsa ta amince. Haka kawai ya ji ina ma ya shige masa gaba ya yi auren a daidai lokacin, don sosai ya tsinke gudun ya bar duniya ba tare sun cika masa burinsa na auren wadda yake so ba. Sai dai tunaninsa ya tsaya ne a inda ya tuno ciwon da ke jikin Nur. Babu shiri ya mayar da hannunsa baya ya rungume yana faɗin ya Allah. Babban yaya ya ƙaraso inda yake tsaye yana nuni da wasu matasan gidansu da suka iso wurin da manyan kuloli yana cewa abinci ne aka kawo, mu je a samu wani wuri ku fara ci kafin mu ga abin da Allah zai yi. Baba Hassan ya kai Kallonsa ga Hajiya kafin ya ce, "Ina so na fara yin sallah, amma abinci ba zai iya shiga cikin mu a daidai wannan lokacin ba. Bari na yi musu magana ko za su iya ci su." Ya kare maganar ya matsa inda su anti suke ya yi musu bayani. Da hawayen kuka anti ta ce, "Ruwa kawai muke buƙata mu yi sallah." Babban yaya ya nuna musu famfunan da ke kusa da su, sannan ya sa Musa ya nemo musu butoci suka yi alwala tare da nuna musu inda za su yi sallah. Su Hajiya suka nufi wani ɗan fili, yayin da Baba Hassan ya nufi masallacin da ke cikin asibiti. Sai a lokacin ne babban yaya ya tuno da Nur, ya waiga ko ina bai hango ta ba, sai da ya tambayi Musa ya sanar da shi ai tana bayan ɗakin da aka kwantar da Jamal tana kuka. Zuciyarsa ce ta yi nauyi, jiki babu kuzari, ya isa wurin ya jawo hannunta. Tana kuka ta fara magana cikin shashshika ta ce, "Baba, ba na son danginsa su ganni, idan hajiyarsa ta ganni za a samu wata matsalar. Babu abin da zai faru saboda alheri kika yi masa ba sharri ba." Haka ta aminta da bin sa ba dan taso ba. Zuciyarta tana ci gaba da bugawa har suka sha kwanar da za ta fito da su daga bayan ɗakunan majanyata. Tun daga nesa Nur ta fara diriri cewa saboda hango su hajiyar suna sallah. "Idan suka idar ki gaishe su, ni zan je na gani idan ɗan uwan nasu ya gama sallah sai mu zo tare." Babban yaya yayi maganar yana barin wurin cikin wani yanayi, yayin da ya barta tana matsar kwalla tare da raba idanu tamkar mara gaskiya. Nur ta jima inda take zaune tana nazarin yadda za ta yi ta tankari hajiyar, sai da ta tabbatar da sun gama dogayen addu'o'in da suke yi sannan ta tashi tsam ta nufe su cikin sanyin jiki. Sallama ta yi, hakan yasa suka ɗaga kansu duka suna kallon ta cike da mamaki. Zumbar Hajiya ta miƙe tsaye tana nuna ta da hannu ta ce, "Ke ce ko? Wato ke ce ko? Ba na ce ki fita a rayuwar mu ba, har sai yaushe za ki bar rayuwar Jamal ta zauna lafiya? Me ya kawo ki asibitin nan? Me kika zo yi? Kin zo ki ƙarasa mana shi ko? Duk da halin da yake ciki ba za ki bar shi ya huta ba ko?" Kukan da ya ci ƙarfinta ya sa ta zube a ƙasa tana maimaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a bakinta. Nur tsaye kawai take, amma a ranta ji take yi tamkar ba ta raye. Lafazan Hajiya da yanayin kukan da take yi sosai ta ƙara mata nauyin zuciya. Hawayen idonta ya ƙara gudu ba tare ta saka hannu ta tare ba, saboda ganin ƙiyayyar da Hajiyar take yi mata har ta yi ƙarfin da take hangen zamanta babbar matsala ga rayuwar Jamal. Ta ɗauki mintuna a kame wuri ɗaya tana kallon ƙasa kafin ta cire kai ta kai kallonta ga anti wadda ke ta famar rarrashin Hajiyar cikin tashin hankali. A hankali ta yi tattakin isa inda suke, ta durƙusa tare da haɗa hannu wuri ɗaya tana cewa, "Na tuba Hajiya, ki yafe min, zan yi miki alƙawarin fita rayuwar Jamal daga yanzu kuma daga wannan lokaci, amma ki sani rayuwar Jamal tana cikin haɗari matuƙar baki sassauta masa ba. Na san kin fi ni son sa kuma ba za ki so abin da zai cutar da shi ba, don haka ki tunani sosai akan ciwon nan nasa da abin da zai kawo masa waraka a cikin sauƙi." Kiran wayar da Baba Hassan ya yi wa anti ya ce ana son ganin su da gaggawa, tare da hango Musa da sauri yana nufo su. Hakan ya sa Nur ta katse maganarta tare da miƙewa babu shiri, jikinta yana bari ta nufe shi a firgice. Tun kafin ta faɗi abin da ke ranta ya riga ta cewa, "To ki je, saurayin naki ya rasu yanzun nan." Ihun da ta fasa tare da dafe kai ta zube a ƙasa, hakan ya sa hankalin mutane ya dawo kanta. Kafin ta tashi zumbur tana kururuwar faɗin, "Ƙarya ne, Jamal bai mutu ba, ba zai taɓa mutuwa ya bar ni ba." Da waɗannan lafuzan ta bazama da gudu zuwa ɗakin da yake, kanta tsaye ta faɗa ciki. Mutanen da ke zagaye da gadon da lullubin da aka yi wa gangar jikinsa ba su hana ta isa wurinsa gadan-gadan ba. Lullubin ta yaye cikin bushewar zuciya ta shiga kwaɗa masa mari tana jijjiga shi tare da ihun faɗin, "Ka tashi, na ce ka tashi Jamal, wallahi ka tashi kuma sai ka tashi, ba za ka mutu ka bar ni ba." Kukan ne ya riƙe mata magana, ta rukunkume gawarsa tana wani irin gunjin kukan da yake shiga kunnen dukkan wanda ke cikin ɗakin, yana masa amsa kuwar da ke ƙara raunata zukatansu gaba ɗaya. Babban yaya ya nufe ta da niyyar riƙe ta, babban likitan ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ja da baya babban yaya ya yi tare da zuba mata idanu bayan ya goge hawayen da ya cika masa ido. Ko da Hajiya suka shigo ɗakin su ma hana su isa inda Jamal likitan ya yi. Ƙaƙƙarfan gunjin kukan Nur ya fara shiga kunnen Jamal yana ƙoƙarin farauto ruhin Jamal, saboda kamar almara ta fara jin numfashinsa daidai kanta da ke saman ƙirjinsa. A zabure ta ɗaga kan nata ta koma bubbuga gefen fuskarsa da hannuwanta biyu. Tana jijjiga kansa cikin ƙarfi tare da faɗin, "Jan, ka tashi dan Allah, na ce ka tashi Jan, dan Allah ka tashi ka yi min magana tun kafin zuciyata ta buga, dan Allah ka tashi Jan, kaji." Ta ƙare maganar cikin ɗaga murya tare da ƙarajin da ya haifar masa da wani irin dunƙulallen tarin bazata wanda ya saka gaba ɗaya 'yan ɗakin matsawa jikin gadon cike da mamakin abin da idonsu ya gani. Hajiya ta yi hanzarin ƙwace riƙon da anti ta yi mata, ta isa bakin gadon a sukwane, ta ture Nur da ke kansa. Cikin ruɗewa ta fara jera kiran sunansa wani bayan wani tana faɗin, "Jamal, ni ce nan hajiyarka, ka tashi ka ganni kaji." Ta ƙare magana tare da ƙara damƙarsa a lokacin da ya fara wani irin numfashi sama-sama bayan tarin ya lafa masa. "Nur, Nur," kalmar da ya fara fita daga bakinsa kenan yana ƙoƙarin dafe saitin zuciyarsa. Alhamdulillah kawai mutanen da ke ɗakin suke ta faɗa ganin ba.
Ba mutuwar bace, da gaske akwai sauran numfashinsa a duniya. Murmushin daɗi Nur ta fara yi tana ƙoƙarin goge ƙwallon da take sauka akan fuskarta. Tabbacin sunanta ne yake kira, hakan ya sa likitan ya ce kowa ya fita tunda Allah ya sa numfashin nasa ya dawo, a bar shi ya huta. Haka mutanen da ke ɗakin suka yi ta ficewa ɗaya bayan ɗaya, yayin da Hajiya ta makale ɗanta tana goge ƙwalla ta ce, babu inda zan je, don mutuwa ma tana jin kunyar idan mahaifa, don haka babu inda zan je a sake ce min ya mutu bayan na samu Allah ya dawo min da shi duniya. Sai kin yi haƙuri Hajiya, saboda wani aiki ne za mu yi tare da wani sabon gwajin, tunda Allah ya sa an yi nasarar gwajin farko a sanadin budurwarsa. Cikin fushi Hajiya ta katse shi da cewa ni nan ni ce na haife shi, duk abin da za ta yi masa ba zai kai wanda zan iya yi wa ɗana a ƙara samo kansa ba, saboda haka ku bar ni da shi, ni zan ƙarasa sauran aikin. Murmushi kawai likitan ya yi saboda ya gama fahimtar akwai badakalar da ke tsakanin Hajiya da Nur, kuma ya gano wannan dalilin ne ya jawo masa matsalar da yake ciki mai wuyar magancewa idan har Hajiyar bata ba da nata haɗin kan ba. Hakan ya saka shi kwantar da murya ya sake cewa ki yi haƙuri Hajiya, idan har ba mu yi gwajin da ita ba, ba lallai ne mu samu abin da muke so ba. Ki saurara da kyau, sunanta ne fa ya kira, kuma alamu ya nuna ita yake buƙatar gani ko kuma ya ganta a daidai wannan lokacin. Amma idan kin ga ba za ki iya ba, mu sai mu fita mu bar miki ɗakin, ki ƙara sayi masa dukkan abin da mu za mu yi masa. Ya ƙare maganar cikin fushi tare da jan kayan aikinsa da niyyar ficewa. Bayan ya baiwa nurses umarnin kowa ya tafi su ci gaba da sabgogin da ke gabansa su bar wannan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.